Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa na wannan majamu'a mai tarin albarka. Kuna tare da almajirin ku Musa Muhammad Abba Muhaddasa. To insha Allah ga wani sirri nan na jalabi na samun kuɗi. Hausawa suka ce wai idan ruwanka ba zai ishe ka alwala ba, to ka yi taimama. To wannan musamman ga waɗanda suke neman tasirifi don a musu aikin tasirifi su samu kuɗi, sai dawo sun yi tayi, sun yi tayi, sun yi, sai ba su samu kuɗi ba, ko kuma a sun nemi wasu za su musu aikin, an yi ta yaudaran su, ana cutan su, ana cin kuɗaɗen su. To ka aje ɓangaren tasarifi a gefe, mu dawo ɓangaren jalabi. Idan kana son Allah ya maka buɗi ka kasance mai kuɗi, to in Allah ya yarda ka aikata wannan sirrin, ka dawwama kana yin sa. Shi ba shi da ranar denawa, kawai mutum yana yi. In Allah da in dai dukiya ne da rufin asiri da samun kuɗin da za ka yi buƙatunka na yau da kullum, wani ya zo ka taimake shi, in Allah yarda in kai wannan da izinin Allah za ka samu biyan buƙata. Duk da kowane mutum akwai kalan wannan ɗin da ya dace da shi, amma wannan kowane mai irin buruji ne zai iya jarraba shi. Sai dai fata shine kawai a yi fatan Allah sa duk wanda ya dawo an yi shi a sa'a. In kana son ka samu maƙudan kuɗaɗe ta yadda za ka ke kasuwanci ne, ko kai almajiri ne, ko kuma kai magidanci ne, kana son Allah ma dalili ka samu manyan kuɗi da za ka sayi abincin gidanka ko wata buƙata ko aure ko mallakan muhalli ko wani abu, duk dai wani issue wato in kuɗi ne zai yi shi, to kai wannan sirrin in Allah da za a samu dace da izinin Allah. Shine ana rubuta zazzauka sai a buge shi da uku, zai ba da, zai fidda Allahu. Ban sa sadaran ba, afwan, na sa iya foton kuɗin ne saboda in mutum shi kuɗin yake nema to yayi wannan. In ko mutum bai iya bugun hisabi ba, to zaka rubuta Allahu a ƙasa kawai ya wadatar. Amma in ka iya bugu, to ka buga Allahu sannan sai ka rubuta Allahun a ƙasan bugun. In ko baka iya ba, to ka rubuta Allahu, sai ka yi wurdin Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz, kafa 1111 za ka yi wannan wurdin. In kuma ka san adadin sunanka da na mahaifiya, to ka ɗauki adadin sunanka da sunan mahaifiyarka da sunan mahaifinka, sai ka tara adadin guri ɗaya. Idan ka tara adadin guri ɗaya, sai ka ga nawa ya baka. In ka ga abun da ya baka, sai ka yi tamus sabun. Wato bayan ka haɗa sunanka da na mahaifiyarka da na mahaifinka, alal misali da ka tara shi gaba ɗaya sai baka 1000, to sai ka ninka shi sau bakwai, kaga zai kama 7,000. To za ka iya kana yin wannan adadin shi ma. Wannan kama ya fi kaifi akan wancan. Wancan ga wadda bai san adadin sunansa da na mahaifiyarsa ba, shine zai yana yin da na mahaifinsa, shine zai yana yin wannan wurdin kafa 1111. In kuma ka iya hisabi, za ka iya cire adadin sunanka da na mahaifiyarka da na mahaifinka, to ka tara adadin guri ɗaya sai ka ninka shi sau bakwai. Abun da ya baka, to sai ka ke wannan wurdin na adadin wannan sunayen. In Allah ya yarda da izinin Allah, shi Allah ba a sa shi dole idan an roƙe shi, amma muna da kyakkyawan fata da kyakkyawan zato a gurin Allah, Allah zai biya duk wanda ya yi wannan aikin buƙatarsa. Za ka ke yin haka ne musamman in kai sallan asuba ana yin wannan sirri ɗin. Kuma in son samu ne lokacin da za ka yi, ka samu turaren alƙali 10 ka shafa a jikinka, ko alƙali 10 ko ɗan duwala kana ka shafa shi a jikinka, sai ka ci gaba da yin wannan aiki ɗin. An fahimta? Yawa ga wadda ba su iya ba kuma buga hisabi, su kawai su rubuta Allahu. Duk da ba kawai ba ne, afwan, tuntuɓen harshe ne, cikin magana ne yasa na ce kawai. Sunan Allah ya girme kawai. Yawa sai mutum ya rubuta sai ya yi wurdan. Insha Allahu rabbi da izinin Allah za a samu biyan buƙata. In ko mutum ya ga bai yi ba, to kamar yadda na faɗi a baya cewa kowane mai buruji akwai kalan jalabinsa da sauransu, to wannan kuma sai dai a bincika mutum ne a ga kalan jalabin mutum, ko kuma in kai aiki ɗabi'atan kai daman baka ganin biyan buƙata, to za ka iya ka yi magana a maka bincike akan rayuwarka da kuma abun da yake hana ka samun ijaba da hanyar da ya kamata ka bi don ka samu biyan buƙata na ijaba, ko kuma hanyar da ya kamata mutum ya bi don ya samu arziki a rayuwarsa. Don kowane ɗan adam akwai hanyar da Allah ya rubuta masa hanyar dukiyarsa. Kamar yadda kowane mutum akwai sana'ar da ta dace da shi, akwai kalan matan da ta dace da shi, komai da komai. Akwai sunan Allah da ya dace da mutum, akwai kalan sutura, akwai kalan aljani ko ruhani ko wani abu. To haka duka in kun tambayi malamai za su faɗa muku. Afuwan, mu almajirai ne, ba wai maluma ba, kawai muna ba ku shawarwari ne don mu wayar da kan mutane, mutum ya je ya nema. Ba wai wajibi ne sai mun yi wa mutum bincike ba, an fahimta. Amma in mutum yana da yarda da aminci, to kana iya mana magana sai mu faɗa ma sharaɗin binciken mu. In kaga za ka iya bi, za mu bincika ma. In kaga kuma ba za ka iya ba, to shikenan. Daman mun ce ka nemi wanda kuke guri guda ya bincika maka.
Yawwa, sakamakon social media ɗin, wasu suna iya turo kuɗinsu su tura wa wani mutum sai ya yaudare su, ya ha'ince su, musamman abun da ya shafi tasarifi da abun da ya shafi ɓangare na roƙon Allah. Wasu da yawa ana amfani da wannan dama sai a cuci mutum, a ci kuɗinsa, kuma babu yanda ka iya da mutum, sai dai in kun je lahira Allah ya bi ma kadu. Kai ko kuna gida ɗaya ne da mutum akan tasirifi ya buga ma kuɗi, ka bashi kuɗin ka ya cuce ka, baka isa ba, babu yadda ka iya, sai dai in dukansa za ka yi a jeji in kun haɗu. Amma haka kawai ka yi ƙaransa hukuma su kwata ma haƙƙinka, ko a station ko police ko kotu ko civil defense ko ina ne, to baka isa ba, saboda kai kanka ka san barauniyar hanya kuka bi daga kai harshe. Shi yasa wasu ake amfani da wannan dama ake cutan su. To amma in mutum yana buƙatan sanin hanyar da ya dace ya bi don ya samu rufin asiri, ya samu dukiya, ya samu buɗi a cikin lamuransa, duk abun da ya sa a gaba, to wannan akwai halastacciyar hanya wacce bata saba ma shari'a ba. Shine akwai bincike da za a maka, akwai jalabi, dafa'i da sauransu, da duk wani abun da ya dace da burujinka. To in aka yi shi, to shikenan. In kana da matsalan sihiri ne a jikinka, ko rufewan taurari, ko matsala na iska, ko wani kambun baka, ko wani abun da yake hana addu'a tashi, to kaga wannan ko an maka aiki ba za ka ga biyan buƙata ba. Dole sai an bincika, an ga abun, an magance shi, sannan ya dawo jikinka ba sihiri, sannan in an maka abu za ka gan shi a aikace. An fahimta? Ga masu neman jalabi ko in ce musamman dafa'i, dole almajiri ko ɗan kasuwa ko waye ne ka nemi dafa'in abubuwa guda uku. Na farko, dole sai ka nemi dafa'i na jinnu, ka nemi dafa'i na bil'adama, na kambun baka kenan. An fahimta? Yawwa, waɗannan dole ka nemi na mutane, sannan ka nemi dafa'i na kambun baka. Waɗannan abubuwa guda uku dole ne he kana da dafa'in kowanne daga cikinsu. Shi yasa wato in shi daɗin bincike to yakan faɗaɗa abu ne, sai a ga abu haƙiƙatar al'amuransa da kuma hanyar da ya kamata a bi. Duk da shi bincike ba wai yawan ilimin mutum ne yake kai ga mutum ya yi bincike wannan ba, a'a. Duk yadda saninka yake ɗan kaɗan, komin kaɗan ka sani a ilimin bincike, in dai ka tsaya ka yi shi shi ɗin tsakani da Allah ka ɗabbaƙa shi, to sai ka ga biyan buƙata a ciki. Sai dai in jarrabawa ne tabo daga Allah ya dawo ba a ga buƙatan nan take ba. To wannan kuma kowane ɗan adam babu wanda ya fi ƙarfin haka. Dan ana iya kai marar lafiya asibiti, likita ya rubuta masa magani, a siyo maganin, a masa allurai da kuma ba zai hana shi mutuwa ba. Sakamakon me? Sakamakon kwanansa ya ƙare, ko kuma ya yi jinyan jikin bai gama warkewa ba, gashi nan dai ana tafiya a langa a langa. Haka Allah ya ga dama, Allah ya so jinyar ta yi tsawo. To haka duk matsalan mutum in aka maka aikin abun da ya shafi layi na roƙon Allah, to ka ji a ranka cewa Allah ne mai biyan buƙata, ba dabaran wannan da ka baiwa ba. In don shi ne ba abun da zai iya ma, amma tun da dai Allah ne mai yi, shi kuma Allah yana yin abun da sanadi ne, shi kuma wannan mutum ana fatan ya dawo sanadin biyan bukatanka. To duk wanda ya yarda da haka, kana iya mana magana ta lamban wayan mu 090 31 61 42 01, sai ama bincike akan matsalolinka da kuma hanyoyin da ya kamata a bi don a warware, in sihiri ne, in iska ne, in maita ne, in ma kaza ne, in matsalan na hisancin aure ne da sauransu. To dukan an bincika za a gani, sai a magance, sai ka rayu cikin aminci da jin daɗi. Saboda in dai mutum yana dakon waɗannan matsaloli da na faɗa, to babu yadda za ka ga ci gaba a rayuwarka ko ka ga buɗe a kasuwancinka a matsayinka na ɗan kasuwa, ko kuma kai almajiri ne ka samu manyan mutane da za ka ke mu'amala da su don ka samu rufin asiri. Kana almajiri sai ga samun ka bai fi 1,000, 2,000, 5,000 ba. To kaga ai babu. Duk wanda ya samu alƙur'ani matsayin mutum in almajiri ne na Allah da Annabi, kai da kake da alƙur'ani, to na rantse da Allah ko mai kuɗi ne sai dai ya zo ya nema a gurinka. Amma in ka tsaya shiririta da rashin sanin abun da ya dace, to kai ne zaka dawo a ƙasa kuma. To Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.